والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmi, mun wayi gari da wannan rashi mai girman gaske. Ɗaya daga cikin shugabanninmu kuma iyayenmu, jagororinmu a wannan gari mai albarka na Rigasa, Alhaji Ahmad Yakub Duka, Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma gashi mun kawo shi makwancin shi na ƙarshe. Ubangiji subhanahu wata'ala nake roƙo ya sanya mutuwa ta zamanto hutu gare shi. Wannan kabari da aka saka shi, Allah ya sa ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Ubangiji muke roƙo, abin da ya bari a baya Allah ya albarkace su. Hidimtawa addini da suka yi da sunnar Manzon Allah a tsawon rayuwarsu, Allah ya haɗa su da sakamakon. Abin da nake so in ja hankali, idan ka ɗaga kanka a wannan makabarta za ka ga zunzurutun matasa ne. Irin shugaba yanzu a garin Rigasa za ka miƙe layi har ka ƙare baka same su ba, sai 'yan kaɗan. Yanzu ga Malam Abu Sufyan a gefe na, jiki yayi rauni. An kawo Malam Musa, shugaban malamai, shi ma mun baro shi nan, jiki yayi rauni. Duk wani dattijo waɗanda wannan aiki su ne suka assasa shi, duk jiki yayi rauni. Abinda nake so in ja hankulan mu ƴan uwa, mu sani cewa lallai mutuwa babu makawa za ta zo, kuma ɗan adam abin da ya aikata shi zai girba, shi zai tarar a ranar alkiyama. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Dan adam bai da wani abu a ranar alkiyama da zai tarar sai abin da ya gabatar, kuma za a yi mai cikakken sakamako game da abin da ya aikata. Ina jan hankulan mu ƴan uwa, mu kyautata alaƙar mu tsakanin mu da Allah. Waɗannan dattawa mu bi su da addu'a, mu taka gurbin da suka taka, mu yi bakin ƙoƙari da juriya da haƙuri irin wanda suka yi don mu samu mu kai ga nasara. Annabi ya faɗa a hadisi ingantacce: a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce shekarun al'umma ta 60 ne zuwa 70, kaɗan ne ƙware suke ƙetare haka. Shi yasa idan ka diba za ka ga mafi yawan asharatul mubashirin bil janna, Allah ya karɓi rayuwarsu ƙasa da shekara 70. Annabin rahama ya rasu shekara 63. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya rasu shekara 63. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya rasu shekara 63. Sayyidina Ali dan Abi Talib ya rasu shekara 63. Sayyidina Usmanu dan Affan ya rasu shekara 82. Talhatu ibn Ubaidullah ya rasu shekara 72. Duka asharatul mubashirin bil janna idan ka tara ɗaiɗaikun su ne wanda suka cinye ƙarni, sun koma ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Wannan rayuwa mu cika ta da ayyukan alkhairi. Ina rantse muku da Allah, rayukun muke irgawa. Yau gashi mun waye gari muna wannan yini mai albarka na Laraba, to rayuwar mu ce take tafiya. Kamar yadda al-Imam al-Hasan al-Basri yake cewa: yabna adam, anta ayyamun, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'du. Ya kai dan adam, kai ne waɗannan kwanaki da ake irgawa. Duk sanda wani yini ya fita, to wani sashen ka ya fita. Ka sani cewa lalle an cinye wani zango a cikin rayuwarka. Shi yasa duk yadda za mu yi, ƴan uwa, mu kyautata alaƙar mu tsakanin mu da Allah. Bawa babbar masifa Allah ya ba mutum tsawon rai ya kai shekara 60, amma da shi ake shirya makida wa addinin Allah. Shekara 60 da shi ake caca. Shekara 60 bai bar bin gidajen banza na kalle-kalle marasa amfani ba. Shekara 60 bai saduda ba. To an yanke mai uzuri hatta a gaban Allah. Akwai hadisi na al-Imam al-Bukhari, manzon Allah yake cewa: a'azara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balaga 60 sana. Allah ya yanke wa mutum uzuri in da ya jinkirta rayuwar shi shekara 60, an gama yanke mai uzuri. Ka kula a ƙasar nan, hatta bannin shugabanci, duk masu wahalar da mu a harkar siyasa, a harkar shugabancin ƙasar nan, ina rantse maka da Allah, mafi yawan su dattawa ne. Duk sharrin da ake shiryawa a ƙasar nan, mafi yawan su dattawa ne. Idan ka kai shekara 60 baka saduda ba, to har lahira Allah ya yanke maka uzuri. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal.
Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lizalimin min nasir. Wa'inda suka kafirta, Allah ya ce makomarsu ita ce wutar jahannama. Duk aikin da kafiri yayi na jin kai, yayi aikin banza, Allah ba zai karɓa ba. Ubangiji ya ce ba za a yanke musu hukunci ba su mutu su huta, kuma ba za a sauƙaƙa musu azabarta ba. Kamar haka muke zakantawa dukkanin kafirai, suna hargowa a cikinta, suna kuka, suna ƙara, saboda ko wutar duniya ta kama ka yanzu, wallahi ihu zaka riƙa yi, tsirara zaka koma haihuwar uwarka, sai dai a sama net. Wutan nan ta duniya in ta sabule ka yanzu, ko ka warke sai ka yi tattara, fatar ka inda za a daga za a ga ta yi wani guru-guru, balle wutar Allah ta lahira. Ina jin a gobarar da ake, akwai gobara da aka yi na Rigasa Kamo Oil, duk mai hankali wanda ya ga wannan gobarar ta ishe shi aya. Wuta na mulmulewa, an gama kashe ta, ashe akwai apartment ɗaya da akwai wuta, da ɗan faya ya buge ta da wannan ruwan, ta buɗe, ta yi rumfa, ta ɗaga, ta bi titin nan, tagwayen hanyoyin nan, duk wanda ta zubo ma wallahi tsirara ya koma. Kuma mafi yawa in ka kama mutum zaka sa, sai dai ka ga fatar shi na sabulewa, da yawan su sun mutu. Allah ya ƙyale mu, amma yana nan a madakata yana jira. Shi yasa wahum yasrikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Sai Allah, Allah kamar da mu duniya za mu gyara, mu yi aiki ba irin wanda muke yi ba. Abinda za a ce da su, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Shin ba mu rayar da ku ba, muka ba ku tsawon rai, muka ba ku shekaru da mai tunani ya kamata ya tunani a cikin su? Shekara 60 baka sadu da ba. Kadiba Abdullahi dan Abba, jumhur na mufassirin suka ce shekarun da za a yanke ma hanzari duniya da lahira shine shekara 60. Ƴan uwa, mu koma ga Allah, mu gyara kyawawan ayyuka, mu fuskanci Ubangijinmu, ba don komi ba saboda rayuwa. Shi shugaba tasu ta yi kyau. Irin waɗannan dattawa wallahi rayuwarsu ta yi kyau. Irin rayuwar da suka ƙare a kanta tun da aka taso ake gwagwarmayar addini, suna kan neman abinci, amma duk wanda ya san su ya san su akan gwagwarmayar addini. Shugaba ya sa uniform tun farko na taimakawa addini, har ƙasar Saudiya ya tafi don hidimtawa addini. Jiya ciwon ya dawo cikin dare, za a kai shi asibiti, ya ce kar a kai shi asibiti. Yana kalmar shahada, yana kalmar shahada har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ga irin rayuwar da aka yi, ta ƙare a sulhu, ta ƙare a gwagwarmaya. Waɗannan tsofaffin in ba don taimakon addini ba, fitinar da ta fuskace su a rayuwa ya isa su koma ga Allah. Fitina ce nan za a kira su, fitina nan, su kashe nan, su kashe nan, ba sa iya samun cikakken bacci. Kaga shugabanci ko na gidanka, wallahi muna zuwa wani ya ce ko monitor aka baka a aji, monitor yan ajin ku kawai ka shugabance su, kafin a gama sai ka ɗanɗana kuɗarka, sai ka yi baƙin jini, wani sai ka rasa yadda za ka yi, monitor kawai, balle ka jagoranci gari irin Rigasa. To ashe wannan yana nuna ƴan uwa mu bi su da addu'a, sun gama lafiya. Kurakuran da suka yi Allah ya yafe musu, daidai da suka yi kuma Allah ya haɗa su da shi. Abu na ƙarshe, inda shugaba ya zo wallahi kowa sai ya zo. Allah ya tabbatar mana kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. A wani wurin Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. A wani wurin Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut summa ilaina turja'un. Yanzu shugaba ya shiga hannun Allah, dama hannunsa muke. Duk rai sai ɗaɗan da na mutuwa, Allah ce gare mu za ku dawo, za ku shigo hannunmu, in ji Allah. Duk matsayinka sai ka taka wannan, da ka faɗa hannun Allah kawai a kawo ƙaramin nan a saka ka an gama, dan baka da amfani, ba za ka zauna a bayan ƙasa ba. Yanzu shugaba ya koma ga mahaliccinsa, kamar yadda muka samu sauran ƴan uwanmu. Ƴan uwa, mu kyautata alaƙar mu tsakaninmu da Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara mu'amalar mu da iyayenmu, mu gyara mu'amalar mu da makwabtanmu, mu kyala mu'amalar mu da iyalanmu, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wannan duk bala'in da muke ciki. Na rantse da Allah, barnar da ake wa Allah, inda zai kama mu, dabba mai da gwaniya a bayan ƙasa wallahi ba za ta motsa ba. Ba ma son junanmu, da mun ga wani yana ci gaba, hasada da munafinci da so, ga nan dai abubuwa iri-iri. To shi yasa dole ne ƴan uwa mu yi bakin abin da muke iyawa, mu kyautata alaƙar mu tsakanin mu da Allah ko ma gama. Akwai mutuwar da aka yi mana kwanan nan cikin watan azumi, Alhaji Awali El Yaqub yana da asibiti can, ya tafi Lagos, a nan yake, an yi sallar azahar, an yi sujada, wani bawan Allah bai dago ba, an gama a taba shi, ashe ya mutu. Aka ɗauke shi aka kai makabarta aka rufe. Shi kuma sallar isha'i ya sa goshin shi a ƙasa, shi ma bai ɗaga ba, amma shi da aka taɓa shi yana da sauran rai, jinin shi yayi ƙasa, dan ya fi haɗari, gara jinin ka ya hau da ya sauka. Aka yi roshin asibiti aka sa mai jini, ya samu dama ya dawo gida. Wayanda suke magana suna raha da shi, yake ce aje a gaya wa Malam Sule Mai haƙan makabarta na can ɓangaren Makera, wani dogon bawan Allah Rimi, a je a gaya mai fulotin nan fa nashi ba a saya ba, ba a sai fulotin ba, ma'ana inda zai saka shi ba a saya ba. Ana dariya, ya samu sauƙi, ana raha. Ran nan da kanshi ana ga ya kira su ya ce, "Kai, ku je ku gaya wa Malam Sula an sai fulotin nan." Suna, "Haba Alhaji, ya wannan magana?" "Wallahi wannan kuɗi ya rage kawai a tura, an sai fulot, kuɗi ya rage a tura." Kamar wasa sai asibiti, jiki ya rure. Wallahi gawar shi ta dawo. Yanzu haka yana waccan makabarta ta Rimi, nan aka bizne shi cikin watan Ramadan. Ƴan uwa, wallahi in kaga Allah ya barka, duk tsiyar da kake Allah ne ya ƙyale ka. Akwai malamin mu yana nan a raye, Allah ya ƙara mishi lafiya, Malam Tukur, yana karantarwa Ali ibn Abi Talib, Allah ya bashi lafiya. Nan in ka Daura Road, wallahi in ya zauna tun asuba haka za a zo ana ɗibar ilimi. Yayi karatu gurin Sheikh Abubakar Abdul Karim, imam na tsakiyar Tudun Wada. Yayi karatu gurin babban malamin Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, hafizahullahu ta'ala. Duk karantar da shi kuma banda ilimi. Yanzu haka yana nan yana da ciwon suga, ba a sani ba, an kai shi asibiti suka sa mai ruwa ba na masu suga ba. Dama wannan ana sawa mutum total ya tashi aiki. Da ya rinka tsima aka samu aka kawo shi, yanzu gaba ɗaya memorin shi ta mutu. In ka je kana gaida malam, sai dai ya kalle ka, ba zai gane waye ba. Riga wannan an bashi, ina hannun dama ina na hagu ba, memorin ta mutu. Kai ya taka ya je bayi, sai dai ya zauna ya bayan gida nan ya fitsari nan. Kaga memorin nan da ka shigo makabartar nan take ma directing ka fita ka tafi ka tsara, wallahi in Allah ya kashe ta sai dai a kama hannunka kamar raƙumi. Wannan memorin da take aiki a kanka, ka sani Allah na kashe ta, duk wata tsaya da kake an bari. Haka zaka zauna sai dai ka kalli mutane, ba ma za ka gane kowa ba, dan memorin ba ta aiki. Yana nan shi bai tafi ba, shi kuma bai samu rayuwa abin nan ba, sai dai iyalai da ƴan uwa ana cikin damuwa. Shi yasa ya ku ƴan uwa, mu kyautata alaƙar mu tsakanin mu da Allah, mu yawaita tuba da istighfari. Ƙasar mu tana buƙatar mu koma ga Allah, musamman arewacin ƙasar nan. Halin da muke ciki wallahi ba ɗan ƙarami ba ne. Allah ya mana arziki, amma muna cikin bala'in wahala. In na tambaye ku, me ake jin daɗin shi yanzu a wannan rayuwar? Me abin da yake da daɗi a wannan rayuwar? Wannan yana gwada mana cewa babbar riba kawai mu koma wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Aya ta ƙarshe da zan cika she, sai in ba malam dama ya gabatar da kowa yayi addu'a. ‘Yan uwa, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Allah ya ce kuma aka busa ƙaho, busa biyu ce. Wannan busa ta farko nafkhatu sa'iqa, duk abin da ke duniya sai ya mutu. In aka busa wannan ƙaho, Allah ya ce illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Ciki akwai mala'ika Jibril, akwai zatin Ubangiji, akwai mala'ika Jibril, akwai mala'ika Mika'il, akwai mala'ika Israfil, sannan akwai malakul maut. Allah zai ce, "Ya malakul maut, wa ya rage?" Allah ya ce, "Zati na." "Wa ya rage ya malaku?" Ya ce, "Zatin ka ya Ubangiji." Sai Jibrilu, sai Mika'ilu, sai Israfil, sai malakul maut. Allah ya ce, "Je ka an so min ran mala'ika Israfil." Ya karɓi ransa, ya dawo, "Wa ya rage?" Ya ce, "Ya Allah, zatin ka ya rage." Sai Jibrilu, sai Mika'ilu, sai ni malakul maut. Ya ce, "Je ka an so ran mala'ika Mika'il." Ya karɓo ransa, "Wa ya rage?" Ya ce, "Ya Allah, zatin ka ya rage." Sai Jibrilu, sai ni malakul maut. Allah ya ce, "Je ka karɓo ran mala'ika Jibrilu." Allah ya ce, "Wa ya rage?" Ya ce, "Zatin ka ya Ubangiji, sai ni malakul maut." Allah ya ce, "Ba mu ranka, na yi alƙawari duk duniya sai ta ƙare, ba mu ranka." Da kanshi zai cire ran. Al'amarin Allah ya wuce wasa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk duniya ta tafi, babu kowa, zatin Ubangiji kawai zai yi saura. Wannan duniya duk abin da ka gani, mutum ne, mala'ika ne, aljani ne, ƙwaro ne, dabba ne, sai ya ɗanɗana mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut. In dai abu kaga yana motsi yana da rai, ko ni kankantarsa, in dai yana da rai, Allah ya ce sai mun ɗanɗana masa mutuwa. Saboda wannan rana, ƴan uwa, mu yi shiri, mu ga me muka tanada, mu yawaita alaƙa, mu gyara alaƙar mu tsakanin mu da Allah. Shugaba Allah ya yafe masa. Ya ku matasa, ku saisaita rayuwarku, ku bi waɗannan dattawa da addu'a. Yau dai ta ƙare, yau dai ta ƙare. Ga shugaba a kwance a wannan guri. Don Allah mu zan masu da'a da biyayya da haƙuri da wannan rayuwa, mu bi ta a hankali, mu bi abubuwa a hankali don mu cimma nasara. Muna roƙon Allah ya haɗa mu da nasara buwayayi.